الساعة؟ قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
أعوذ بالله من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الذين قالوا ربنا الله. Wannan da suka ce Ubangijin Allah, sannan suka tsaya akan kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ba wai kawai dan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shi ke ba, a'a, ka faɗi kalmar shahada sun mastaqamu, sannan kuma ka tsaya a kanta. Wanda ya faɗi wannan sannan kuma ya tsaya a kan tauhidi bima wajaba alaihim, abin da ya wajabta, wa tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sauka zuwa gare su da gafara, an bi alla takhafu min al-maut, kar ku ji tsoron mutuwa, wa ma ba'dahu, wala tahzanu, kar ku bakin ciki, ala ma faraqtum min ahli, da abin da kuka bari na iyali wa waladin da ɗa, fa nahnu nakhlufukum fihi wa abshiru, farin ciki, bil jannati, da aljanna, allati kuntum tu'adun, muna muku bishara, bishara ta farin ciki da aljanna, allati kuntum tu'adun, wanda muka alƙawarta muku a cikin na auliya uku mun kula ya duniya, rayuwar duniya, na ku bi za mu ba ku kiyayewa da kiwo a ciki, wal lahiratu, da lahira. Wayanda aka kawo ciki a gani shi ya zo ya karɓa. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, a gare ku akwai abin da rai take marmari a kai. Walakum fiha ma tad'un, abin da kuke nema ya tabbata gare ku. Nuzulan, masauki da rizqan, arziki wayan abin dogaro, min gafurin, daga Ubangiji mai yawan gafara, rahim, mai jin kai. Min gafurin, Ubangiji mai gafara, rahimin, mai jin kai. Wa man ahsanu qawlan, wane ne ya fi kyan zance kamar mimman da'a ila Allah? Ba wanda ya fi kira mai kyau, ya fi kalmomi masu kyau kamar wanda ya kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce a zo a bauta wa Allah. Ashe duk wanda zai yi kira, ba wanda zai yi kira kamar wanda ya kira zuwa ga abauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. In mutum ya kira ka zuwa ga tauhidi, ya yi maka kyakkyawan kira. Wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai. Wa qala, kuma ya ce innani minal muslimin, ni ina musulmi. Musulmi da zai kira ka zuwa ga tauhidi, ya kira ka zuwa ga la ilaha illallah, ya kira ka zuwa ga sallah, ya kira ka zuwa ga azumi da sauran al'ibadat, to ba wanda ke kira mai kyau kamar sa. Misali, Maulanmu Shehu Tijjani da ya tashi kiran mu, ya kira mu ne ya ce mu zo mu yi istighfari, mu zo mu yi salati, mu zo mu yi la ilaha illallah. Wannan ai yana daga cikin wanda suka kira ga abu mai kyau. Ɗaya ke. Abu na biyu, Duk wanda zai ce ka zo kai aikin kirki, wani ka bar saɓon Allah, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, da'awoyi ne waɗanda suke masu kyau, kira ne wanda yake mai kyau. Amma babu abu mafi muni kamar mutumin da zai ce a daina saba wa Allah kuma shi ya je ya saba wa Allah. Kaga wannan ya cutar da kansa, ya zama kamar fitila. Lokacin da fitila ta haska ɗaki, ko ina ya haske, kuma a lokacin ita kuma tana cin bala'i a tsakiyarta. Domin lokacin da fitila take haske, in ka je tsakiyarta ba zai tafi maka ba, domin tsakiyarta akwai bala'i da musibu a cikin tsakiyarta. Saboda haka ba wanda ya fi munin al'amari kamar wanda zai ce a zo a bauta Allah kuma shi ya ƙi bauta wa Allah. Wannan mummunan al'amari ne wanda malamai suke ja hankali a kai. Nazalat hazihil aya, wannan aya ta sauka ne fi Rasulullah, ga manzon Allah, li'annahu huwa allazi jama'a tilka al-awsaf. Wannan aya ta sauka ne zuwa ga manzon Allah domin shi ne tara waɗannan duk siffofin. Annabi Muhammad ya yi kira zuwa ga Allah, amma da aka zo aka same, sai aka same shi ya yi nisa wajen bin Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Duk abin da yake na kyakkyawan al'amari da annabi zai ce ka zo ka yi, to kafin ka zo shi ya yi nisa. Da annabi ya ce a zo a yi la ilaha illallah, duk yan la ilaha, duk yan la ilaha ya kai annabi Muhammad la ilaha illallah? Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam yazkuru rabbahu fi jami'i ahayini. Shi duk lokutansa gaba ɗaya zikirin Allah. Ba wani lokaci da zaka lokacin da manzo Allah baya cikin zikiri. Saboda haka shi ne ya tara wannan dukkan sifofi. Li'annahu da'i ila Allah ta'ala, shi mai kira ne zuwa ga Allah. Aqsam, masu kira zuwa ga Allah an kasa su kashi kashi, kamar kashi uku ko huɗu. Wa minhum da'una ila Allah bit tauhid, akwai wanda suke kira zuwa ga Allah da tauhidi, a zuwa kaɗaita Allah, ku zo ku ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kal Ash'ari, la ilaha illallah, kamar Imamul Ash'ari wa Maturidin da duk wanda suke muridai, wa man tabi'ahuma ila yawmil qiyamah, har ranar alqiyama. Shi al-Ash'ari wal Ash'ari qudwatun muqaddam, Junayduna tariquhu muqawwam. Imamul Ash'ari wannan jagora ne wanda yake abin bi. Imamul Junayd ɗariƙarsa madaidaiciya ne. ‘Yan uwa, duk wanda zai zo ya ce ba za a bi ‘yan ɗariƙu ba, ‘yan ɗariƙu ‘yan wuta ne, duk wanda ya bi ɗariƙa ‘yan wuta ne, wannan mutum shine farkon ɗan wuta. Dan bai ma fahimci menene ake bautawa Allah a je aljanna ba. Ila yawmil qiyamati. Wa fi'lan kal mujahidin, kamar mujahidai wanda za su tashi su je jihadi don ɗaga addinin Allah, su ma suna cikin ihsani fi da'awa ila Allah. Wa minhum da'una ila Allah bil ahkam shar'iyya, akwai wanda za su zo suna wa'azi da hukumce-hukumce na shari'a, a yi kaza a bar kaza. Imamu Malik yana cikin wannan hanya. Imamu na Asha yana cikin wannan hanya. Waɗannan Imamu na Shafi'i yana cikin wannan hanya. Imamu na Ahmad bin Hanbali yana cikin wannan hanya. Waɗannan guda huɗu, Maliki, Shafi'i, Hanbali, Abu Hanifa. Abu Hanifa shi kuwa dama qudwatun muqaddam, shi kan almajirin tabi'ai, yana cikin wannan hanya. Kal a'immatul arba'a kenan, su ne a'imma arba'a: Imam Malik, Imam na Shafi'i, Imam na Ahmad, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Wa ala qudumihim wa minhum da'una ila Allah ta'ala. Domin waɗannan duk masu kira ne zuwa ga Allah ta'ala. ‘Yan uwa, to kun ga a wannan da'awar fa da ake yi namu na Najeriya, halin da muke ciki yanzu, akwai wanda ke riƙe lasfika ya ce ba zai bi Imam Malik ba, ba zai bi Shafi'i ba, ba zai bi Hanbali ba, zai bi Aluka, ai mazhaba ne, shi ba ruwan shi da mazhaba. To idan ka bugi ƙirji ka ce ba ruwanka da mazhaba, to ina za ka nufa?
Idan ka ce ka nufi Alƙur'ani ne kawai, akwai rigima, akwai abubuwa da ba za ka iya da su ba ko kaɗan, ɗan uwa. So da haka waɗannan suna cikin ƙudwa. Wa minhum adda'una ila Allah ta'ala bi zawalil hujubil ka'inat ala al-qulubi li mushahadati alamil ghuyub. Akwai wanda suke kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar zuciya, ta hanyar zuciya, su ɗau zuciyarka su gyara ta, su kai ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan da'una ne bishirati, kamar su bai na ilimi na huyu bi yayin sai kuna da'iman fi hadratin lahi, su domin a lokacin da'iman suna halarar Allah ne. As-sufi gayatu wannan kalma ta sa an ta samun matsaloli da rigingimu da tashin hankali da damuwoyi. Akwai wanda suka ɗauki littattafai suka ce, to sufi ya ce as-sufi gayatu wannan, shi sufi gayansa Allah ne. Sai suka ce wai su ba sun ce su Allah ne, wai gayan su su zama Allah. Wawa, ba haka ake nufi ba. Shi sufi iyakan abin da yake neman ya samu, ya samo Allah. In ya samo Allah, to shi kenan ya gama aiki. To ya za a yi ka samo Allah? Dole sai ka tsarkake zuciya. Duk wanda ake gaya musu bayan, duk wanda ka ji sufi ne wanda kake ji shi, farkon abin da yake samu a cikin rayuwa haddan Alkur'ani. To su sufaye sai ba sa ma mai da haddan Alkur'ani abin talla. In ka ce mu sufi ka haddace Alkur'ani, sai ya ce ban haddace ba, na dai dan san waɗansu abubuwa a ciki. Ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ba a ba kowa ilimi sai dan ƙarami. Ba sa son su ce ba su ma da ta Alkur'ani. Tallan haddan Alkur'ani ba wani abu ba ne. Tallan na tara ilimi ba wani abu ba ne. Tallan na haddace hadisai, na haddace Buhari, ba wani abu ba ne. Me ya kamata kai tallan shi? Ka yi tallan cewa zuciyarka tana da tsarki. Tazkiyatul qalb nafs. Zuciyarka ta zama tana da tsarki. Wannan shine abin da zaka bugi ƙirji da shi. Amma duk abin da zaka bugi ƙirji da shi na ka mallaka, wannan ba zai baka dama ba, ba zai baka fa'ida ba, ba zai baka mafita ba, sai an zo an ga aikin ka tukuna.
Gaskiya ne.
So da haka wannan aya har yanzu, wa man ahsanu qawlan wa minhum, akwai wanda suke kira zuwa ga a zo a haddace Alkur'ani, kuma suke haddatar da 'ya'yan mutane. Sukan ce a zo a haddace Alkur'ani kuma su haddatar da 'ya'yan mutane. Ni a fahimta ta, 'yan uwa da mai kallo ne ya haƙuri, ni ban san masu kira a zo a haddace Alkur'ani dan Allah ba kamar malaman makarantar allo.
Gaskiya ne.
Ni ban san shi ba. Duk malamin da galibi zai karanta, zai kafa makarantarsa don hadda, mafi yawa ana kafa makarantar ne don hadda kuma don a samu na cefane.
Gaskiya ne.
Amma malamin da yake makarantar allo bai taɓa kafa makarantar nan don wani abu. Yana yin ta ne da 'yan 'ya'yan mutane su haddatar. Ƙila za ka ce, a to ai yana karɓar kuɗin Laraba. Ai kuɗin Laraba ka ce, kuɗin Laraba yana da ƙa'ida ne? Ƙila yana karɓar kuɗin kaza, ƙila yana karɓar duk waɗannan abubuwan da kake faɗa, waɗansu abubuwa ne zato. Amma wallahi wanda ya kafa makaranta yake haddatar da 'ya'yan mutane don Allah, babu kamar makarantun allo.
Gaskiya ne.
Wanda in ka tsaya ka kalla, mafi yawan makarantun da ke gidan sufayenmu abin da suke kenan. Kalli makarantun Maulana Shehu Dahiru. Duk galibi an kafa makarantar nan ne, Shehu ya yi ta ƙoƙari ne makarantar nan suka zauna don 'ya'yan mutane su haddace Alƙur'ani. Dubi irin su Madinatul Ahbab, dubi irin gidan su ɗan almajiri, dubi, dubi, dubi. In ka dube su duk, in ka je za ga makarantun allo ne da aka kafa su ba don wai ana neman wani abu. An kafa su ne don Allah kawai. In ba din zamani ba, mafi yawan makarantun da suke gidan sufaye ma ba a karɓan ko kwabo. Ana kafa su har yanzu kuma idan ka je ka gwada su da sauran makarantun, za ga nasu ɗan abin da ake karɓa bai taka kara ya karya ba, cikin cokali. To irin waɗannan makarantun su ma suna cikin wa man ahsanu qawlan. Wa minhum da'una, akwai masu kira ila Allah, zuwa ga Allah, su kira ka zuwa ga Allah, bi zawalil hujubul ka'inat ala al-qulubi li mushabati ghuyubil qalb, masu tarbiyya ke.
Akwai wanda za su kira ka zo kai tarbiyatul azkar, amma ba irin tarbiyyar zamani ba. Wannan tarbiyyar na zamani, daga yaro ya zo wajen maulidi, ana ce marji kan shehu, zobe wajen guda 100 a wannan hannun, 100 a wannan hannun. Ai ba bai kai 100 ba ko? To ni dai na ga abin da ya rubuta ko ya ce shi jikan shehu, shi sharifi ne. Ya zo da katuwar abaya da alkyabba, ana ɗaga mar, ana gyara mar, yana faɗan abin da yake so. An jima ya ce duk ya ba mutanen ma aljanna. An fita tsari ko ba fita ba? Kuma ba a yi ko ana yi?
Ana yi.
Za ka taimake mu kai kana zuwa wajen maulidi, ana yi ko ba a yi?
Ana yi.
Wannan duk ƙarya ne. Tarbiyatul azkar na gaskiya yana na malamai suna yi a zawiyoyinsu, amma 'yan yawo da tallan ku zo ku yi tarbiyya, ku zo ku yi kaza, a kewaye mutum ana ta zikiri, yana nuna shi wani sharifi ne ko wali ne. Daga ƙarshe inda zai kwashi 'ya'yan mutane ya kai su zuwa ga hakika zai kai su.
Gaskiya.
Zai kai su ne zuwa ga hakika, babu shari'a. Wannan shine akwai masu kira zuwa ga su ɗora ka akan la ilaha illallah da shari'a, zuciyarka ta gano Allah sosai, a ɗora ka har zuciyarka ta gane wane ne Allah Tabaraka wa ta'ala, domin kar a yawo da kai ka kasa gane inda kake. Tarbiyatul azkar abu ne mai kyau. Tarbiyatul azkar ana son duk ɗan ɗariƙa, almajirin Shehu Tijjani ya yi ƙoƙari, almajirin Shehu Ibrahim ya yi tarbiyatul azkar, amma ya lura da menene za a ɗora shi a kai. Kar garin neman gida a rasa ido, kaga abu ya lalace. To su ma suna cikin wa manasar kawai ya yi tekuna da'ima, ta yadda ana son kowane lokaci ka zama fi halaratullah, a halaran Allah, ya zama kullum Allah ke halaranka, zuciyarka kawai Allah, laysa fi qalbi suwa, ya zama a zuciyarka ba wani sai Allah. Ina fatan kila ana fahimta, kila ban fahimce ni ba. So ake mutum ka bi wanda ke kira zuwa ga tsarkake zuciya. Wastajal bi zikri sada alqalbi fa innahu qad jaa baitur rabbi. Ka goge zuciyarka da zikiri, ka goge ta da zikiri, domin da zikiri ne za a goge zuciya. Ala bi zikirin lahi mene ta dama inda qulub. Da zikirin Allah ne zuciya take wanzuwa. Annabi Muhammad bai taɓa zama babu Allah a idan da zuciyarsa, da idan manzon Allah, da zuciyarsa, da ƙafansa, da jikinsa, da ɓargonsa, da gaba ɗayansa zuwa ina yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina tabbatar muku yan uwa musulmi, wallahi ba a taɓa samun lokacin da Maulan Shehu Tijjani zai zauna ba Allah a zuciyar shi. Ba a taɓa samu haka Maulan Shehu Ibrahim.
Allah ta'ala.
Sai aka ce to da wa za ku yi mana misali a wanda suka gabata akan harkar zikiri? Sai aka ce mana kan Junaidu, kamar Junaidu Sufi, kamar Junaidu Sufi. Junaidu na ɗariƙa muƙawwil wa alarabi da ire-irensa mina sufiyyati, na malaman sufaye, an haƙiƙata ma abuta haƙiƙa. Wa minhu man yad'u ila Allah ta'ala, akwai wanda zai kira zuwa ga Allah ta'ala bi ilamin ada'il fara'id, don sanar da farillai, kamar masu azuzzuka misali, galibi a ranakun Juma'a za su zo su zaunar da kai suna gaya maka ka kula da kaza, ka kula da kaza, ka kula da kaza. Musamman mafiya yawa za ka suna dora ka akan ya za a yi kai tsarki, ya za a yi ka kula da farillai dai, yadda za a gane farillai suna ci. Adda'una wa manazana qawlan mimman da'a ila Allah, akwai masu wazana, almuwazzinuna, su ma masu wazana, su ma masu kira ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin suna gaya mana ku yi maza maza ku zo sallah, ku yi maza maza ku samu rahama, hayya ala sala, hayya ala fala, ku yi maza maza ku zo wajen sallah, ku yi maza maza ku zo ku samu tsarki. To waɗannan su ma suna cikin ahsan qawla. Wa hadhihi aqsamul majmu'at, wannan rabe-rabe gaba ɗaya da muka yi bin Nabi alaihi salatu wassalam, to annabi ya ɗauke su duk wannan kaje.
Kasusuwan duk annabi ya ɗauke. Munfaridatin bi ashabi, a cikin jama'an shi kuma ɗai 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 ɗai, kowa zai iya ɗaukar ɗai ɗai. Summan qalabat minhu ila man ba'uda anhu, sannan ta ciro zuwa ga wanda suka yi nisa. Wa hadha ila yawmil qiyamati, wannan har zuwa ranar alkiyama. Yan uwa musulmi, wannan wa man ahsanu qawlan ɗin nan ba wai masu wani abu, a'a, masu karantar da Alqur'ani ahsanu qawlan, masu wa'azi ahsanu qawlan, masu koya wa mutane la ilaha illallah ahsanu qawlan ne, masu zama su la ilaha illallah ahsanu qawlan ne, masu zikirin juma'a ahsanu qawlan ne, masu lazumin safe ahsanu qawlan ne, masu lazumin yamma ahsanu qawlan ne, masu wa'azi ahsanu qawlan ne, masu karantarwa a zauruka su koya wa mutane yadda za su yi ibada ahsanu qawlan ne, masu makarantun da suke ɗora mutane zuwa ga addini ahsanu qawlan ne. Waɗannan duka ahsanu qawlan ne. Amma yanzu wanda ya kira ka ya ce ka zo a yi maka wa'azi, amma sai ya nuna maka tun malaman da suka wuce baya wanda ba irin shi ba duk yan wuta ne. Wannan ahsanu qawlan ne? Wannan aqbaha qawlan ne. Mutum ya zo ya maka da'awar duk wanda suka wuce baya akan bata suke, kuma batattu ne, kuma wuta za su, la ilaha illallah. Wannan aqbaha qawlan ne ko ahsan? Aqbaha ne. Wannan mummunan da'awa ne. So da haka ila min ba'di wa hakaza ila yawmil qiyamati, da qawli bil hadisi sharif, a wani hadisi sharifi na Maulana Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce, la yazalu da'ifatun min ummati. Ana tare da ni da kyau? Waɗansu yanki cikin al'umma na ba za su gushe ba, zahirina alal haq, suna bayyana akan gaskiya, la yadurruhum man khalafa, wanda ya saba da su ko kallon shi ba sa yi. Duk wanda ya saba da su ko kallon shi, suna kallon shi, ko kallon shi ba sa yi. Don Allah, su waye waɗannan? Ba malaman dariƙa ba ne? Hatta ya'tiya amrullah, har alƙiyama su zo ala zalika, suna kan wannan bit tauhid, har alƙiyama ne suna kan wannan. Bari mu maimaita hadisi: la tazalu da'ifatun min ummati zahirina ala al-haq la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah wa hum ala zalika. Yanki cikin al'umma na ba za su gushe ba, suna kan zikiri, suna kan istighfari, suna kan la ilaha illallah, suna tsaftace al'amuransu, suna kange bakinsu ga barin zagin mutane, suna lazumin safe, suna lazumin yamma. Kullum la ilaha illallah ta zama ita ce rigarsu. In aka ce su waye yan la ilaha, su za a nuna. In an ce ina yan la ilaha illallah, su za a nuna? Na ce yan dariƙa za a nuna. In an ce ina yan la ilaha, yan dariƙa za a nuna. Ba yadda za a yi ka ce ina yan la ilaha ba a nuna yan dariƙa ba. To da Allah, wannan siffar nasu ne ko ba nasu ba? Siffar su. Wa furu'in wa inna ma hassahu li'annahu ra'sul umur, domin an keɓanci la ilaha illallah domin ita ce kan jarin al'amura. Ita la ilaha illallah ita ne foundation, wa asasuha, ita ne ginshiki. Wa amila salihan, kuma duk da wannan suka yi aiki na ƙwarai. Imtisal amr rabbi, suka sadar da umarnin Allah. Wajtanaba nawahihi, suka nisanci dukkan abin da Allah ya hana. Wa haythu kana da'iyan ila Allah, yayin da mai kira ga Allah ya zama ma'a ittisafihi bil amal salih, ya siffatu da aiki na ƙwarai, kana qawluhu maqbula, zance zai zama abin karɓa. Kun san dalilin da mafi yawa zantuttukan malaman ɗariƙa ya karɓu? Saboda suna aiki. In malamin ɗariƙa ya ce zo ka shiga ka kama la ilaha illallah, sai ka tar da shi ya wuce ka la ilaha illallah, ya wuce ka nesa akan la ilaha illallah. Duk abin da zaka kira mutane a kai, kai ka aikata wannan abun fiye da yadda kafin ka ce wa mutane ku zo ku yi kaza, to kai ka aikata, kai ka fara aikatawa. In ka aikata, to sai ga faɗar da kai yayi tasiri. Mafi yawa duk malamin da za ga maganganunsa na tasiri a zukatan mutane, to abin da yake faɗan yana aikatawa. In ba ya aikata, sai Allah ya hana mutane karɓo abu. Wa yusiru fil qulubi, sai ya tasiri a zukatan mutane. Wa amma man kana bi khilafi zalika, amma wanda zai faɗa bai aikata ba, sai ka koya ga mutane ma ba za ma su lura ba. Sai ya tsaya ma ya ce, wai me ya ce ne? Ai, kai baka ji ba? Ya ce, ni wallahi ban ji ba. Me ya ce? Ce to ni ma dai na riƙe huɗu, ban riƙe huɗu ba. To saboda shi ma din ba ma da gaske yake ba.
Gaskiya ne.
Bai aikata abin, yana kira mutane su aikata. Wala yusru fil qulub.
Wala yanbaghi suhbatuhu, kuma wallahi bai kamata ka kusanci mutumin da zai faɗa ya ƙi aikatawa. Qala al-arif, wani masani ya ce, la tashab man la yanharuka halu, kar ka kusanci malamin da halin shi bai iya zaburar da kai zuwa ga karuwan aiki, ƙarshe zai mai da kai zuwa baya. Wala yadulluka ala maqalati, wanda zantuttukan shi ba sa nuna maka asari akan ayyukansa. Wa qala ba'du, wani babban malami Imamu na Shafi, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Yace atantahin nasa wala tantahi mata talhaqal qawmu ya lakau. Atantahin nasa, yanzu kai za ka hana mutane, wala tantahi, kai kuma ka ƙi hannuwa. Ka ce wa mutane kar su sata, sun yi, kar su zina, kai ka je ka yi, kar ai kaza, ka je ka aikata. To ka ce wa mutane kar su yi aikin banza, sun bari, su yi aikin kirki, sun yi, sun yi tafi, sun duka zuwa ga hanyar aljanna. To mata talaqal qawm ya lakau, ya sakaran malami, to kai kuma yanzu za ka riske su, ka musu allura sun fita da gudu sun nufa hanyar aljanna, kai kuma ka zauna a gudu. Ai ta ɓaci. Wa ya hajarin sinni ma tastahi tasunna al-hadida wala taqda'u. Ya dutsen wasawa, ga dabba an kwantar, aka ɗauko wuƙa aka goga wa dutse, wuƙan ta yi kaifi sai ta yanka, sai aka ƙara kwantar da wani dabba. Dutse, tun da kai ne ka wasa wuƙa ta yanka wancan, kai kuma ka yanka yanzu mana. Zai yanka? Yana nan gungurungun, kaga ya zama shirme, ya wasa an yanka shi kuma ya kwanta. Ka faɗa wa mutane sun yi aiki sun tafi aljanna, kai kuma kana nan a baya. Tusunna al-hadida, kana wasa ƙarfe, wala taqda'u, kai ba za ka yanka ba. Wa man lam yusil kalamuhu fi nafsi, wanda duk abin da yake faɗa ba gaskiya yake faɗa ba, to fala yusur gairu alal ba, wannan abin ba zai zauna a zukatan mutane. Ko ka faɗa mutum, mutane wallahi ba za su ji ba. Ka yi ƙoƙari ka fara aikatawa. In ka aikata, to in ka zo gaya wa mutane zai yi tasiri. Wa qala gairu, Imam na Hanbali ya ce, ya ayyuhar rajulul muallim ghayrahu, ala li nafsika kana za ta'limi, tasuffa dawa'a lizi siqam wa zibana kayma yasuhu bihi wa anta saqim. Ya ayyuhar rajulul muallim ghayrahu, ya kai wannan namiji da kake sanar da wani, halla za ta'limu kana li nafsika, ina ma ka fara sanar da kanka ne da yafi maka. Ka fara sanar da kanka tukuna da yafi. Tasuffa dawa, kana faɗan magani kaza ina warkar da ciwo kaza, magani kaza ina warkar da lizi siqami wa zuzara, mai ciwo in ya sha magani kaza zai warke, mai rama in yana cin nau'in abinci kaza zai yi kiba. Mai ciwon ya sha ya warke, mai raman ya dawo ƙato, kai kuma kana nan a rame. Kaima yasuhu bihi wa anta saqim, ina ma kai ne ka fara shan wannan maganin ka warke. Ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha, fa idza intahat anhu fa anta hakimu. Hunaka yasma'u ma taqulu wa yantafi bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'limu. La tanhi an khalqin wa ta'ti misluhu arun alayka idza fa'ala ta'zimu. Ibda bi nafsika, ka fara da kanka. Rabbighfirli, har babanka ma an ce ka fara neman yadda za ka kawar da zunubin kafin na babanka. To ina kuma ga wani? So da ka fara neman hanyar da za ka rabu da laifi kafin ka nuna ma wani an gayyi. Fa iza intahat anhu, idan ka hannu ga barin zunubi, fa anta hakimu, to ka zama mai hikima. Amma ba ka da hikima, ka raba wani da bala'i kuma kai ka jefa kanka. Ka zo ka ce wa mutane, don Allah ana tafiya a hanyar Saminaka a kula, duk mai abun hawa akwai wani mahaukacin rami, wani matsiyacin rami na nan da ka wuce anguwan Mato. To in baka yi hankali ba yanzu za ka samu matsala. Kai kuma ka je ka ruga da gudu ka faɗa ciki. Da Allah, wannan mutum ya yi wa kansa adalci? Ya taimaki kansa? Kar ai kaza za a je wuta, kar ai kaza za a je wuta, in ai kaza za a samu aljanna, kuma duka kai baka aikata ba. Fa hunaka yasma'u ma taqulu, a nan ne fa in ka kiyaye kanka, to a nan ne fa su waɗanda suke sauraron ka za su gane me kake faɗa. Wa yastafi su waraka bil qawli minka, da zancenka. Wa yanfa'u ta'limu, sanarwar zai amfani. La tanhi an khalqin, kar ka hana halittar Allah, wa ta'ti mislahu, ka zo da irin wannan, Arun azimun alayka iza fa'alta, aibi babba gare ka in ka aikata irin wannan aiki. Wa bil jumlati, a jumla, fa da'awatu ila Allah la tanfa'u illa min qalbin nasi. Jumla, wa'azi da da'awa, idan kana son ka gaya wa mutane su karɓa, to ka fara aikatawa kafin ka gaya wa mutane. Ka zama mutumin kirki kafin ka kira mutane su zama mutumin kirki. Kuma ka tsaya ka faɗi gaskiya, ko da wani zai kasa fahimtar ka, ko da wani zai ce kai ɗin ba haka ba ne, ai kai ma ba haka ba ne, kar ka damu, kai dai ka zama haka. In ka zama haka, duk mai ce kai ba haka ba ne, ba ruwanka da shi. Wa zaman ada'i da ila Allah ta'ala. Wai masu shari dai suna ta ganin karatu nan, ko ni kadai nake ta fafata? Eh, ana gani? Malam, kuna gani? A zai da to yau ku sa ido sosai. Wa azamin da'i ila Allah ta'ala, mafiya girman masu kira zuwa ga Allah al'auliya, waliyi. Wallahi tallahi billahi, Shehu Tijjani bai ce a zo a zikiri ba sai da ya fi kowa zikiri. Shehu Tijjani bai ce ku zo da tuba ga sai da ya bar zunuba. Wallahi summa tallahi, wallahi Shehu Ibrahim, tun da aka yi haihuwar shi har yanzu ba a haifi ɗan da ya kai shi tsoron Allah ba, a haifi ɗan da ya fi shi istighfari ba, ba a haifi ɗan da ya fi shi la ilaha illallah ba, ba a samu ɗan da ya san Alƙur'ani yake aiki da Alƙur'ani kamar shi ba. Wannan dalilin ya sa duk malaman garuruwa suka zama almajirai shi. Ba an bi shi haka kawai ba, an bi shi haka kawai. Shehun malam na Makwarari, bayan Shehu Ibrahim ya za ta ya rantse da Allah, ya ce da mun je mun kalli Shehu Ibrahim ba cikakken bawan Allah ba ne, ya ce wallahi ba za mu bi shi ba.
Gaskiya ne.
To sai da muka tsaya muka kalle shi, muka ga duk tsoron Allah mu kaf ba mu kai shi ba. Duk abin da muke so mu yi a fagen tsoron Allah ya riga ya tsere mu. Shi yasa a fagen tsoron Allah duk tafiyar da yake muna bin shi a baya ne, a ilimi yana gudu muna bin shi a baya ne. Amma ai maulan mu Shehu Ibrahim ko da ya zo Najeriya bai tadda manya-manyan malamai ba a Najeriya.
Gaskiya ne.
Ban ji ba.
Ƙwarai.
Audu Bako, gwamnan Kano, wani abokin shi ya ce, "Don Allah ina son mu je, ɗaya daga cikin malaman nan na Kano yana tafsiri, mu je mu ji tafsiri." Ya ce to. Da ya zo nan bakin kasuwa nan Makwarari, suka doso suna son su je inda ake tafsiri, sai da gurin ya zama na inda suka aje motarsu ya kusa kilomita, duk 'yan adam. Kuma kun ga ba wani lasfika lokacin mai kyau.
Gaskiya ne.
'Yan adam ne fullu suka dinga zagawa, da kyar suka samu shiga, suka je wajen malamin. Gwamna ya ce, "Kai, wannan to, amma dai a duniya ai ba wanda ya kai wannan ku." Sai aka ce mishi a nan Kano ma akwai malamin shi.
Gaskiya.
Ya ce, "Malamin wannan ne?" Ya ce, "Eh." To ni ba zan ma je ganin wani malamin ba dai, wannan ma dai a buga mu gani ko zan iya bin shi. Ana tare da ni? Kwatsam sai aka ce shi Ibrahim ya ga shi Ibrahim a gidan sarkin Kano. Sai aka ce ana gayyatar gwamna. Da gwamna ya je, wannan malamin da ya tara mutane sai ya tadda shi ya cire wannan wani ya kwanta daidai kafan Shehu, yana matsa ma Shehu abin nan kafa. Sai ya tafi abokin shi, wancan ba malamin nan? Ya ce shi ne. Ya ce, "To kuma yau wane ne ya zo?" Kaga da sai a ta ɗan Fulani, annabi ce kenan. Ba ai gaskiya, ka san mu gaskiya da gaskiya ne, mu ba koyo mu. To in ba annabi da maka, kaga wane ne zai zo? Kaga da Babarbare ne mare kan gado sai ya nemi wani sura. Mu kan ai daga wannan da to sai dai annabi da ɗan Fulani ya yi gaskiya ko bai ba? Al'ulama'u, al'ulama'u, faɗa mana Uzairu, kada barbarci ya cika. Malamai magada annabawa. Idan ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man nazara ila wajhi alim faka an nazara ila wajhi, man safaha aliman faka an safaha ni." Wanda ya kalli fuskan malami kamar ya kalle ni, annabi ja kawai. Kaga wannan hadisi ne ai mun ba da jahilci aka yi ma ba da ka san da su. Saboda haka, ya Rasulullah, sarkin Kano ya ta jawabi, sai aka ce, "To, mai girma gwamna, muna son mu sanar da kai wannan bako." Ya ce, "Wanne?" Ya ce, "Wannan bako." Ya ce, "A wannan bakon kan ai ni na gane shi, kar ma a gaya mun waye."
Na je wajen tafsirin wani a nan, shi ma bai san na zo ba. Ni kai na kafin in gan shi sai da na yi zufa. Na zama ɗaya daga cikin mutanen Kano, ba maganar gwamnati, ture ni ake ana takawa, ina so sai na ga malamin. Yau kuma na zo na gan shi a ƙasa a wajen ƙasa. To me za ku gaya mun kuma? Ai na gama ganin ƙurewar malami. Za ka yi wa wanda duk kaga an bi shi, an bi shi, mafi yawa ya gudu. Idan bai bi ba, daga ƙarshe za ga mutane sun watse. Duk ƙungiyoyin da suke tara mutane a bi su, daga ƙarshe ba watsewa ake ba? Ai watsewa ake. Shi ma wanda ya koya musu sai daga ba su duka jan shi da zagi. Ƙungiyar da aka kafa, aka wanda suka kafa, wan jikokin jikoki su yanzu tsine musu suke, suna ce ba su faɗi gaskiya ba. Amma a ɗariƙa ka taɓa ganin wannan? A yanzu akwai wani wanda ya kafa sifika abin nan ɗin shi a ɗariƙa ya ce wai wa'azin da na yi baya na yi kuskure, yanzu ga gyara? Kun taɓa ji? Da'awa ce wacce take haɗe da da'awar Annabi Muhammad. So da aka ce allazina yuwasiluna al-khalqa, waliyai ne wanda suke sadar da halitta ila ɗariƙil haq, zuwa hanyar gaskiya. Wa hum mawjuduna fi kulli zaman. La ilaha illallah. Irin wannan waliyan ana samun su a kowane zamani. Gair annahu, sai dai fa su la yajma'u bihim wa la ya'rifu, ba a cika gano su hakikanin ganewa ba. Sai ka fara ɗaukan kamar su ne, kamar su ne, sai kuma wani abin ya ɗauke ka, kai ma da kanka sai ka ce kai wannan ba ma wani malamin kirki ba ne, yana da illa kaza, don sai sun buga zuciyarka. Illa min lahzatillahi ta'ala, sai ga duban Allah bi fadli da falalansa, kama qala ba'dul arifina, kamar yadda sashin arifai suka ce awliya'u ara'isul mukaddarat, waliyai amale ne abun lullubewa da gado lullubabbe. Wala yaran aranisul muharramuna, ba wanda zai ga amaryar da aka shigar da ita ɗaki a lulluɓe, aka kai ta gado lullubabbe, aka gyara ta, sai an gwada.
Gaskiya.
Ko wani zai shiga? Duk da ma yanzu gadon na kuma ba lullubabben kuke ba, kuma wani gado ne kawai ga ni ga amma da yaya gadon kanshi sai an sa masa labule, an yi kaga wani sai ya tuno da a lulluɓe ita amaryar tana can cikin lungu ko. Amma na yanzu za ta leko inda sannun ku ne, abin ba ma tsari wallahi. Kaga inda sannun ku ta yi lafiya, an jima za ta ce a wallahi inda ban yadda ba, ko ba za a haka ba? An jima za ta ce a wallahi ni inda ni wallahi ba, ko an jima a ce kai wannan tsohon fitina. Amma da ba in za a shekara 100 ba za ta ga illan uwar mijinta ba, uwar mijin ba za ta ga illan matar ɗanta ba.
Gaskiya ne.
Saboda an kawo abu akwai kunya. Alhaya'u min al-iman, la imana liman la haya'a lahu. An cire kunya, kaga an cire wa mutane imani.
Gaskiya ne.
An cire kunya. To Allah, ku duba yadda Allah ya nuna mana wata hanya muka sake ta. La ilaha illallah, Annabi Muhammad. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana mi da Allah na da ɗa, ya kamata ni ne za a ce ma ɗan Allah, ji Annabi Muhammad. Domin mutanen da suna faɗan sunan ɗansu na fari, sunan ɗan fari ana faɗa? To ina ne Allah ya faɗi sunan Annabi Muhammad?
Babu.
Duk Qur'ani babu inda Allah ya ce ya Muhammad.
Gaskiya ne.
Cikin kunya yake ce masa kai, ke, shi, haka Allah ya riƙa cewa shi, kai, kai, ko dama ba kan ba ne suna yan galiban yayaye. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake ce shi, ya masa misali Yasin, da sai mim, da he, haka dai sunaye sunaye a ɓoyayyu da aka matsa ne ma don kar a ce ba a ambaci sunansa ba. Allah ya ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Muhammadu ba baban kowa ba ne. Da za ku ce zai bi shi, shi ba baban kowa ba ne. Wa ma Muhammadu, an ce annabi Allah ne, ce a shi Annabi Muhammadu bai zo ba illa rasulun, ɗaya ne daga cikin manzanni. Can dai sai aka yi rigirgin aka gama Muhammadun Wannan su ne kawai fa sunayen. Duk in ka kalle su, ko yabo ko sanarwa ko wa'azi, duka guda huɗu waɗansu gaɓoɓi ne kawai da aka zo da su don sanarwa, wa'azi, tunatarwa. Muhammadun Rasulullah. Wala yarat ahadisul mujarradun naf'an lillahi minhu bi ajma'i, dan amfanarwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya. Wa man ahsanu qawlan, wa ya fi kyakkyawan zance kamar mimman da'a ila Allah, wanda ya ce a zo a kaɗaita Allah, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, wa qala, ya ce innani minal muslimin, ina cikin wanda na jawo na mika wuya ga Allah. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kyakkyawa da mummuna za su zama ɗaya? Ungo da bani ɗaya ne? Ungo da bani ɗaya ne? Wanne ka fi so? Mun fi son ungo. Ba mu cika son bani ba. Ban, ai gara dai zo ka karɓa, ai ya fi. Zo ga shi ya fi, ya zo idfa billati hiya ahsan. Ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Ƴan uwa musulmi, don Allah, don Allah, don Allah, duk mutumin da ya ci mutuncinka, kai kar ka ci mutuncin shi. Duk mutumin da ya je ya ɓata ka, don Allah kar ka ce sai ka rama ka ɓata shi. Duk mutumin da ya hana ka, don Allah ka bashi. Duk mutumin da ya ɗaure ma fuska, ka saki fuska gare shi. Ka riƙa nuna wa mutane ba ka ma san maƙiyinka ba. To za ka yi nasara. Amma an zage ka, ce ai in ka zage ni ɗaya sai na zage ka ɗari. Mahaukaci. Ina ma dai ka yi ɗaya. An-nafsu bin nafs wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhun. An yi maka ɗaya sai ka rama. Ƙwara ɗaya fa aka yi wa Annabi Muhammad. Ya ce sai ya yi wa mutum 100. An kashe Sayyidina Hamza. Kuma kisa ta wulakanci, aka yi gutsu-gutsu da shi. Manzo Allah ya je ya gani, ya ce la amsalanna ala 70 rajulan minhum, sai na yi wa mutum 70 irinsu. Sai Allah ya ce a ai ɗaya aka yi maka ba, in aqibu fa uqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum. Ai mutum ɗaya aka kashe maka ya Rasulullahi, da dai za a kashe ɗayan akan ɗayanka, ai da ya fi, da ma za ka yi haƙuri sai da ya fi. Sai manzo Allah ya ce Ubangiji na yi haƙuri. Da yake Annabi ya rantse, ya rantse sai ya rama. Wallahi sai da ya kafara azumin kwana 3 saboda rantsuwan da ya yi. Amma kai kana ga yaya za ka zo? Wallahi tallahi ina zuwa, kuma shiru ba za ka zo ba. Za ka, wallahi zan zo. To waye ma tambaye ka rantse? Wai jiya ko ka je? Wallahi ban samu zuwa ba. To waye ce maka ka rantse? Ka ce kawai baka samu zuwa ba mana. Mai ta zabga abubuwa waɗanda suke gasu nan babu daɗi. Annabi Muhammad wallahi sai ka fara rantsuwa sai ya fi, har ya sa an kamo Wahashi, ya sa masu kamo Wahashi. Ka san dai aka ce Sayyidina Ali ya je ya kamo Wahashi, zai ƙyale shi? Za a je a kamo su. Sai aya ta sauka. Da manzo Allah ya ji ayan sai ya ce a kira Aliyu, a kira Aqilu da sauran yan uwa, ina Umar, a bar kamo shi. Sayyidina Umar ya sunkuyi da kai. Ya ce ya Rasulullahi, ni ba na riga na yi niyya. Ya ce to ga ayan da ta zo. Ya karanta, Sayyidina Umar sai ya zo shi. Sai ya ce Allah fa ya ce da zan yi haƙuri da ya ce to yanzu ka yi haƙuri ne? Ya ce na yi. Sayyidina Umar juya kawai. Ya so lalle sai an kamo Wahashi. Wahashi shi ne ya yi wa Sayyidina Hamza wannan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yafe masa. Kwana biyu, kwana uku, Wahashi ya ce a wai mutumin ban ga ya sa an kama ni ba ne. Dan shi har yayi wasiya ya ma raba dukiya, dan ya san ba inda zai shiga ba a kamo shi ba. Domin shekara 10 gwamnatin da take mulki a Madina gwamnatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shekara 10 ba wanda ke motsi a Makka, gwamnatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ke ce a yi alhallu wal aqd. Sai Wahashi, sai aka ce Wahashi, ai aya ta sauka. Ya ce wace irin aya kuma? Fushin da ya yi da ya ce sai ya kama mutum 100, ya ce mun lissafa ma wanda za mu bashi. Mutum 100 a danginmu, kar kawai zai ta laluba ina bubuge mu, guda 100 da za mu bashi. Saboda bayan da suka iya. Ce to ai kuma yanzu ma ya ce gaba ɗaya ma ya yafe. Wahashi ya ce ya yafe. Ya ce to bari ɗan shiga cikin garin gari. In ya ratso wajen sahabban manzo Allah sai ga ba ma wanda ya kula shi. Wai da gaske ne? Sai ya ce to na san yadda za a yi. Sai ya je ƙofar masallacin Sayyidina Ali. Ya tsaya sai ce Dan Abu Talib, barka da mutuwa. Ya ce Wahashi, ina gajiya, ina gajiya, ina yi maka farin ciki, annabi ya yafe maka. Wahashi ya ce sai da ya suma dan daɗi. Ya ce ko abin nan ba ya tabbata tun daga shi a baki. Sai ya koma ya ce wannan mutumin ba din dai wata aya ba a Alkur'ani da na bi shi. Ce wata aya ne? Ce inna la la yaghfiru dhunuba jami'an. Ba ma ita ne ba ma tukuna farko. Inna la la yaghfiru an yushraka. Ba dan dai Allah ya ce ba zai gafarta mu shirki ba, to ni na yi shirka. Ce to ai an ce waya gafiru ma duna zalika. Ce to amma liman yasha, akwai sharadi. Za a gafarta ga wanda ya so, to in ba na cikin wanda haka suka dinga bayaniyan ayoyi har aka kai gaban da Annabi sallallahu alaihi wasallam aya ta sauka cewa a je a gaya masa inna la yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur.
Allahu akbar.
Yan uwa, bari ku ji amfanin yafiya. Sai ga Wahashi ya zo ya karɓi kalmar shahada.
Allahu akbar.
Ya karɓa, matan shi ta karɓa, a rana ɗaya su 70 suka karɓi kalmar shahada. Da suka koma sai da aka kwan 70, mutum 70 70 a dangin suna zuwa suna shiga addini. Yafiya ya yi ko bai yi? Arrahimu ne yarhamuhumur Rahman tabarak. Har yanzu in mutum ya ci mutuncin ka, in ka yafe mishi, wallahi sai ka ga sakamako.
Gaskiya ne.
Kar ka bi mummuna da mummuna, idfa billati hiya ahsan fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatan ka annahu mene. Wallahi sai ga abokin gaban ka koma musu da kyakkyawan mu'amala. Za ka yi kuwa lalle mu ƙoƙari mu ga mun kawar da kyakkyawa, mu tunkuɗe kyakkyawa da mummuna. Hiya ahsan fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun, wanda gaba ke tsakani, ka annahu waliyyun hamim, sai ya zama kamar masoyi na kusa da kai. Wa ma yulqaha, ba wanda ke iya zuwa da wannan kyakkyawan ɗabi'a illa allazina sabar, sai masu haƙuri. Dan uwa, ka ɗauki haƙuri, domin haƙuri jari ne. Wali man sabara wa gafara fa inna zalika min azamul umur. Cikin Alqur'ani kaf babu ayar da tace inna Allaha ma'al ulama, ba ayar da tace inna Allaha ma'al anbiya, ba ayar da tace inna Allaha ma'al musallin, amma akwai ayar inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da mai haƙuri. Saboda haka yan uwa, mu zama masu haƙuri, Allah zai taimake mu. Wa ma yalqa illa zu hazin azim. Ba wanda ake bashi haƙuri sai mai rabo babba. Idan ka samu babban rabo shi ne zaka zama mai haƙuri sosai. Na'am. Ko ban kai ba? Wa in ma yanzagannaka mina shaytan nazagun, idan mai motsa zuciya nazagun zanga mai juyarwa, idan mai juyarwa ya juyar da kai na shaidan, ka kamar za ka haƙuri sai shaidan ya juyar da kai. Fasta billah, wallahi in mutum ya maka abu mai na haushi, ka ji kamar za ka rama, ka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka daure, daure, amma fa abun sai an yi dauriya, abun sai an yi dauriya. Mutum ya taba ka, kana da daman yafewa, a ce kuma wai ka kasa, da wuya, da wuya, wallahi sai an daure. Wa ma fasta'iz billah innahu huwas samiu. Allah shine mai ji, al-alim masani bil fi'li da ayyukan bayi. Allah ka taimake mu da haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ka taimake mu da haƙuri. Ka annahu waliyyun hamim, hamim yadruku ala al-am wa huwa al-gharib allazi tatahammul amr, shine abin da al'amari yake ɗauka gare. Hada tafsiri li ma'anar wali al-hamim, wato masoyi majibinci mai haƙuri. Bal wali gharib wal hamim al-qarib, wali garib qarib, hamim qarib. Idan aka ce wani wali ne, na kusa ne. In aka ce wani hamim ne, shi ma na kusa ne. Idan za ka rubuta lafazin wani na kusa da ni ne, to kana iya sa hamim, ka sa masa haza hamimi, haza hamimi, haza qaribi, haza hamimi, duk bi ma'ana. Ai siddiqi huwa akasur wali. Qala ba'du fil wasl inna akhaka al-haqqa man kana ma'aka wa man yadurru nafsuhu liyanfa'aka wa man idza raibul zamani sadaka shataka fihi shama'il liyajma'aka. Inna akaka al-haq, dan uwanka na gaskiya, min man kana ma'ahu, wanda ke tare da kai, wa man yuridu nafsahu liyanfa'aka, duk wanda zai iya cutar da kai idan ya amfane ka, wannan shine dan uwanka. Amma wanda inda daɗi zai zo kusa da kai, in ya ga wuya, da ya ga wayan kuma sai ya fara kin ɗauka.
Wannan zai jawo min rigima ne, bari kawai ƙyale shi, gara kwanta ne. A wannan ka ƙyale, ina tsoron bala'i ya same ka ya guje ka. Wannan ba ɗan uwanka ba. Wa man idza lam manun sadaka, wanda idan tsananin zamani ya zo maka, wani da kana da shi yanzu ba ka da shi, bai guje ka ba, wannan shine abokinka. Amma wanda in bala'i ya same ka zai guje ka, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wani mutum da ya rasu yau kwana 3 a wani gari Kwandari, mutumin Amerika yake zaune. Wani mutum ne da Allah ya mara wani irin abu, shi yana zaune a Amerika ne. Kujerar farko da zai biya na haji, sai ya biya ma kanin baban shi. Sai yan uwa suka ce aiko ba za a bashi wannan kujerar. Aka dinga, aka ce ba cin mutuncin da bai ma uban shi ba. Kai, wannan wani irin ma banza ne kai, wannan jaki ne, ya ma ubanka kaza, ya ma ubanka. Aka kira shi a waya, baka san ya ma ubanka kaza bai ce na sani, baka san kaza bai ce na sani. To yanzu da baban nawa da shi wanda ya kuru? Aka je aka zuga uban, ya ce a'a, ni dai Abdurrahman ba zan ce mishi komai ba. Yanzu dai bai biya ma uban ba, zai fara biya ma kanin uban wanda yake cin mutuncin baban. Wannan ya buga kowar mutane ko bai buga ba? Sai uban aka ce gashi gashi, uban ya zauna, sai uwar shi ta ce kai, wai yaron nan me yake nufi? Ya ce a'a, wannan yaron ni abu na Allah ya mishi albarka.
Amin.
Domin ni duk duniya ba wanda nake so irin kanin nan nawa. Ni dama ya ƙi min kan gado ne, kila wannan kujerar ta sa ya zo mai zumunci. Uban shi ma ya zama na kirki ko bai zama ba? Da aka ce ai wani Abdurrahman ya biya maka aiki, wani Abdurrahman din? Ce wanda kace yana ce yana gantali, zai mutu a banza, ce zai sai dai karnukan Turawa su cinye shi. Shiru. Ya ce to ko dai an bata ne? Ya ce ai gashi a waya. Sai ya kira shi ya ce ka san halin kawai Rahman haka ake ce mishi. Sai ya ce baba, ya ce wai da gaske ne? Ya ce ai ba ƙarya ba ne baba. Bayan nan ma na ce a zo a kawo maka masara buhu 5, wake buhu 5, shinkafa buhu 5, wake buhu 5. Ai ba a gama lissafi wallahi sai wani nan kwallon sai wani lahi aka ɗauke ya yi zuba, ya je ya dawo, sai da ya je ya dawo sannan ya biya mu uban, ya biya mu uban uwai, sai da ya biya mu mutum 25 kujerar haji, shi bai je ba.
Allah.
Sai da ɗan uwan baban shi a ramin kura ya zo zai koma, ya ce baka isa ka koma ba sai ka biya kuɗin aikin haji.
Na'am.
Ko ba wani koma Amerika da za ka yi komai, ko kayan ka zai rushe, sai ka biya aikin haji ka tafi. Ya ce baba ka bari, ya ce ai ba za ka tafi ba sai ka biya kuɗin kujerar haji, kuma sai ka je ka gama komai na aikin haji, kuma in ka tafi can baka biya ba ban yafe maka ba. Shi kuma yana ya je ya biya ya gama komai, dalilin haka ne ma ya je aikin haji. Kusa abin da ya faru, wallahi tallahi sai da yawa ya gani abin da zai ce ba ne bai da shi.
Inna lillahi.
Mai irin wannan da kai ne kullum mutum yake kyautata maka, da kai kake bayarwa, za ka bari ya rasa? Shi Allah haka yake.
Gaskiya ne.
In iza ahabba Allahu al-abd ibtala.
Na'am.
In Allah yana son ba sai ya jarabce shi. Wallahi ya zama na rantse muku da Allah, gidajen shi na sami naka, gidajen shi a ina da na Kaduna duk ya tsaya, komai ya zama bai da shi.
Allah.
A asibiti, yana asibiti haɗa kuɗi ake yi, ƴaƴan shi mata suke sai da kayan ɗakin suna biya mar asibiti. Kuma yana su yau kwana 3.
Allah. Masara.
Yau kwana 3 ni na je na mi sallah.
Allah. Gafarta masa.
Wannan bawan Allah yaya da aka zo kabarin shi, in kaga taron mutane sai na ce a kaman ban sani ba. Sai na ce wai ni na ga mutanen garin nan duk sun damu ne, ga kuma mutumin na America. Sai wani tsoho ya ce malam, a to baka san Rahman ba. Kaga sunan shi ya bi shi ko? Abdurrahman ai shi komai na shi da ɗan uwa ne, ba a halicci mai zumunci a duk garin nan da ƙasar nan irin wannan ba. Yana nuna kabarin, yana ce wannan ba kuna tsammanin baya aljanna?
Yana can.
Wallahi tallahi na aljanna. Da irin wannan shaidar, dan uwa, kar ka bari ka mutu ana wannan dan iska ne. Kar ka bari mutane su matsu ka mutu. In mutanen kirki suka matsu ka mutu, Allah ba zai ce baya son ka zo. To kaga yanzu wannan bawan Allah an raba shi da duk dukiyar, aka karɓe shi tsaya ba kallo na ba.
Annabi Suleiman, duk annaba akwai mai wadata shi? To duk annaba sai sun gama shiga aljanna, shi ana masa ya samu wadatar da yi.
Na'am.
Ita dukiya a raba ka da ita a karɓe ka, wallahi tallahi rahama ce. Yanzu ya je lahira bai da koko, akan me za a masa hisabi? Duk kuɗin ya yi zumunci da su, shi kenan mutumin kirki. Saboda haka yan uwa, wallahi duk abin da ɗan adam zai maka ka yafe mishi. Na kawo muku wannan kissa ne i'tibari biman sai kudu, dan Allah ku kalli wannan mutum, bai kalli ana zagin baban shi ba, bai kalli ana cin mutuncin baban shi ba, sai ya alheri kuma uban ya zama na kirki, ya goya masa baya.
Gaskiya ne.
Maulana Shehu Ibrahim, mutumin da ya fi gaba da shi ɗan uwan uban shi shine in ya ga baki zai ce a wannan lalatacce baya nan. Ya riƙa tara baki. Da Shehu Ibrahim ya samu dama ya turo ya ce an biya mishi kuɗi ya tafi aikin hajji. Shehu Ibrahim baya gari. Ya turo ya ce a je a gaya mar ya biya mar aikin hajji. Sai ya ce aikin banza, biya aikin hajji ni da ake bi na ba su suka yi ce to ai ga kuɗi, ga kuɗi na ƙasansu 800,000. Ya ce nawa? Ya ce a kama wanne? Ya ce an ce a kawo maka ko kana da hidimomi. Ya ce a bashi. Nawa ne bashi? Aka ce 30,000 ne.
Na'am.
Aka ce wannan ka kashe, wancan ɗin ga dama ga waɗansu kuɗin ya bayar, ce a biya bashi.
Na'am.
To abincin gidana? Ya ce dama an ce a kawo kaza, a kawo kaza da gidanka.
Allah.
Sai sun kuma dukkanin an san maƙiyin shi. Saboda haka ɗan uwan, kana son ka samu wadata, ka turmusa kan hancin maƙiya. Duk wanda ya gaba da kai, kai mishi alheri.
Gaskiya.
Amma an ka ce na zage ka, sai ka zage, sai na rama, sai na rama, sai na rama, ramewa za ka yi.
Gaskiya.
Ba ta buƙata. Na kawo muku wannan kisa ne don Allah, don ku gyara zuciyarku, ku daina gaba da wanda ke gaba da ku.
Gaskiya.
Ku daina kin wanda ya ƙi ku.
Gaskiya.
Ku daina cewa sai wanda ya zo wani na a in bai ziyarce ka ba ka ziyarce shi. Na zage ka, ka zage ni, to da ni da kai waye ko ni? Na hana ka, ka hana ni, waye ko ni? Amma ni na hana ka, kai ka bani, ai ka bi ni.
Gaskiya ne.
So da haka ba za a samu fifiko ba sai ran da aka hana wani hana wani. Don Allah mu lura da wannan ƴan uwa musulmi. Wa min ayati na wani lokaci yayi.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن ألقي في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Wa min ayati, yana daga ayoyinsa, al-lailu wan nahar. In mutum yana da komai toshewar ƙwaƙwalwa, yadda zaka gane Allah na nan, yadda zaka gane mai motar nan yana cikin motar, ta zo ta wuce da gudu a kwalta, ko kaga tana ta wulƙawa mota, mai mota yana ciki ko ba ciki? Mai alama tana ta tafiya. In ba mai mota za ta tafi? Dare yanzu ya tafi, rana ya zo. Mai cancanza dare da ranar nan, anya baya nan? Ko baya nan? Rana ta fito ta fada, wanda ke sa ta ta fito ta fada baya nan? Da baya nan za ta fito?
Ina.
Da mai cancanza dare da ranar baya nan, ai ba za ta canza ba. Da direba bai cikin mota, za ta tafi? Ba za ta tafi ba. Wannan ke tabbatar da tabbatuwan Allah, al-lailu wan nahar washamsu gudan rana, wal qamar da gudan wata. La tasjudu lishams, kar ku sujada ga gudan rana, wala lil qamar ko wata. Wasjudu lillah, yi sujada ga Allah, allazi khalaqahunna, wanda ya halice su, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai su kuke ma bauta. Fa in istakbaru, idan suka yi girman kai, ana sujudu lillahi, ga barin yi wa Allah sujuda, fallazina inda rabbihim. In kun ce duk yanzu in muka taru duk masallacin nan muka ce ba za mu yi sallah ba, duk garin nan muka ce ba za mu yi sallah ba, duk local government ɗin nan muka ce ba za mu yi sallah ba, duk Najeriya muka ce ba za mu yi sallah ba, Duk Afirka, duk duniya, aka ce ba wanda zai wa Allah sallah.
Na'am.
Wallazina inda rabbihim yusabbihun, mala'iku na yi. Mala'iku na yi.
Gaskiya ne.
In mala'iku suka yi, dan mu ba mu yi ba, sai me?
Gaskiya ne.
Yawan mala'iku, su fa mala'iku ma wala ya'lamu junudu rabbika, ba wanda ya fa san irin rundunar Allah sai su. In kun kalli yawan mala'iku yanzu duk gurin nan, kowane mutum ɗaya yana da mala'ika 11 kamar yadda muka lissafa.
Na'am.
Mu nawa ne mutum ɗaya? Ba za su kirgu ba ko? To mala'ikun adadin dukkan mun nan, ku dube mu da yadda muke cike da masallacin nan, mutum nawa ne? In dai ba an tsara ƙofa ba dai yanzu ba mu san ko mu nawa ne. Ga waɗansu can a waje suna nan jingim, ga waɗansu can suna kallon mu a wani gurin. Adadin kowa na da mala'ika 11. Kai, wannan Allah da wadata yake. Wannan Ubangiji da wadata yake. Kuma wanda suke kula da mu din, ba wanda ya ce bari a biya su albashi. Kuma shi Allah baya biyan su komai. Ko yana biya? Ɗan sandan da ke tare da ciyaman nawa ake biyan shi? Kuma in aka zo ƙone ciyaman da mari haka zai sun kuyawa zai don wallahi bai kauci.
Gaskiya ne.
Jami'an tsaro na gidan gwamna guda nawa ne? Albashinsu kawai da suke cinye mana na namu, don duk dukiyarmu, albashinmu nawa ne? Ma'aikatan gidan gwamnati nawa ne? Ko ba albashi ake biyan su ba? Sai albashi ake biyan su, kuma duk kuɗinmu ne. Kai, abin dai. Saboda haka waɗannan abubuwan duk suke nuna kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yusabbihuna bil-layli wan nahar. To su ko mala'iku ma kullu yawmin huwa fi sha'an. Duk lokaci kawai suna na akan ibada ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Kullum suna cikin bauta Allah. Mala'ika baya hutawa. Yusabbihuna al-laila wan nahara wa hum la yas'amun. Ba sa kosawa, ba sa kaucewa. Min ayati, yana daga ayoyin Allah, annaka taral larda, zaka ga ƙasa khashi'atan yabisatan. Yanzu ƙasa duk inda take ta bushe ko bata bushe ba? Ta bushe. Fa iza anzalat alaiha ma'a, yayin da aka saukar mata da ruwa, ihtazzat, sai ta motsa, warabat, sai ta kumbura, ta ƙosar, sai ta fitar da abin da ke cikinta. Innal ladhi ahya, wanda ke raya ƙasa bayan ta bushe, la muhyil mauta, zai ta da matattu. In ka kalli ƙasa ta bushe an raya ta, to zai tada matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Innal ladhina yulhiduna, wannan da suke karkacewa, fi ayatin la, gabanin imani da ayoyin Allah, bit takzibu, suke karyatawa, la yakhafawna anha, ba za su tsere ba a ƙasar. Wanda suke karyata Allah ba za su tsere wa Allah a ƙasar ba. Idan Allah ya ce a kamo su, ina za su gudu? Allah ya ce a kamo kafiri, to ina zai gudu? In ka gudu dai, da ka ruga da gudu ka bar Allah, ka nufi inda Allah yake. Innal ladzina kafaru bizikri, wannan da suke kafircewa alqur'ani, azzikru na alqur'an, lamma ja'ahu, yayin da alqur'ani ya zo musu, wa innahu lakitabun, wannan littafin, azizun, littafi ne mabuwayi, la yati al-batil, mai gajiyarwa. Shi qur'ani littafi ne aziz, mabuwayi, ma'anan gajiyarwa wannan alqur'anin aziz ya gajiyar. Da Allah, akwai wani wanda ya zo ya yi mana gyara cikin alqur'ani tun tafiyar manzo Allah, hijira ma shekara 1400 da wani abu? Akwai wata aya da ta expire? Amma a Bible ayoyi nawa suke yin expire? Suna nan, za a ce aya ta yi expire, ba ta dace da kaza ba, ta dace da kaza ba. Na mu je.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمي أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Wa innahu lakitabun azizun. Wannan kana iya fassara aziz littafi wanda yake daidai da littafan baya da gaba. Kana iya ce aziz littafin da ya gagara wani ya canza mai wani abu. Kana iya ce aziz littafin da ya gaji da wanda ke neman ya ɓata shi. Kana iya ce aziz littafin da ya tattare duk hujjar da kake nema. Duk hujjar da kake nema akwai cikin littafin. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wani barna bai zuwa a bayan Alkur'ani. A bayan Alkur'ani wani littafi bai zo ya ce ai wani littafi Alkur'ani na zuwa, in ya zo kar ku yarda da shi. An samu wannan littafi? Wala min khalfi. A nan gaba babu wani abin da zai zo kuma bayan shi. Daga yau, daga wannan littafin Allah zai sake saukar da wani littafi? Ba wani littafin da za a ƙaura saukarwa. Ba wani abu da wani mala'ika, ba wani abu littafi da za a ce mala'ika ya saukar. To kana yaudare ku, akwai wani abu a nan. Domin akwai wahayin ilhama. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Akwai fujur, ana ilhami a gare shi. Kar ku ce ai an ce Salatul Fati an saukar da ita, saboda haka ai ko an ce ba za a ƙara saukar da wani abu ba. A'a, wani abin da zai zo da shari'a, wanda zai zo ya ce ga halas ga haram, an saukar da shi kenan. Amma abubuwa na falala kullum za a yi ta saukar da su. Kuma ko kokonto babu, Salatul Fati an saukar da ita ne aka miƙa wa mai ita, mamallakinta, wanda ya miƙo mana mu ma muka zama mamallakanta. A lairanta ya zama yana tare da mu. Malam, Salatul Fati ta wuce wasa dan uwa. Abin da yasa muke ƙarfafa Salatul Fati fiye da kowane salati, saboda in ka kalli abin da ke ciki, akwai sunan manzon Allah ya kai wajen 10 a cikin Salatul Fati. Allahumma salli ala Muhammad. Ɗaya ba? Al-Fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq.
Hudu.
Ko? Ko in ka fara kai ta tafiya sai ka samu 11, ba mu da lokaci. To bari ƙara wal hadi ila siratikal mustaqim. Wal hadi ba?
Gaskiya ne.
Sai mene? Wa ala alihi, nawa kenan?
Shida.
In ta tafiya ne za ka fita 11 ne. Sai ka fita da sunaye gaɓoɓi guda 11 a jiki, duk sunan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To babban, bari in je in sauka. Babban haƙƙa ƙadari.
Na'am.
Iyakan ƙurewar darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina ne iyaka? In ka ce an yabi Annabi sama da darajar shi, to ina ne iyaka darajar na? Sai ka zo da iyaka darajar, sai mu gane mun wuce.
La ilaha illallah.
Iyaka cikin masallacin nan ne mun sani.
Ƙwarai.
Da ka fita za a ce waje ne nan. To ina ne iyaka darajar Annabi Muhammad? To za ka samu irin waɗannan abubuwan a cikin Salatul Fati birjik, sai ka fita abu 11 wanda ke nuna suna ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi
wasallam. Maulana Rasulullah. Na'am. Tanzilu min hakimil hamid. Abin saukarwa daga Ubangiji mai hikima mai gode aikin da aka yi masa. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusulin min qablika. Ba su gaya maka ba ya Rasulullah cewa kayi ƙarya, Alƙur'anin ƙarya, waƙa ne, kaza ne, sai irin abin da aka faɗa wa manzannin da suka zo gabaninka. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lazu magfirat, mabocin gafara ne ga mu'minai, wa zu iqabin, mabocin azaba ne lalim mai radadi. Duk wanda zai maka azaba, wallahi in dai ba Allah ba ne, mai sauƙi ne. Amma ran da aka ce kuma ka cancanci Allah ya maka azaba, to ta ɓaci. Domin wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu. Saboda haka ba wanda ya iya azaba kamar Allah tabaraka wa ta'ala. Walau ja'alnahu, da mun sanya wannan Qur'anin, Qur'anin ajamiyya, ya zo da lugan gwaranci, la qalu laula Fussilat ayatu. Da a ce an aiko manzo Allah sai aka zo da yaren waɗansu ƙasan, da sai su ce mu ba ma gane ayan ne, da an bayyana mana ayoyin da mun imani. An ajamiyyar Qur'ani bagwari, Annabi Balarabe, ai da kaza kaza. To sai muka zo qulul ladina amanu hudan, sai muka zo da larabci, shiriya wa shifa waraka min jahili gaban jahili. Walladina la yu'minuna bi azani wa qarun, wanda ba su imani ba kunnuwansu akwai nauyi. Wa huwa alayhim umi, makanta ya tabbata ga idansu, idan na buɗa ma ya makaci. Ulaika yanaduna min makanin ba'id, wannan ana kiransu daga guri nesa. Kal munadi min makanin ba'idin la yasma, kamar wanda ake kiran shi a gurin da ba zai ji ba, wala ya fahimu ma yanadi, bai gane abin da ake kira ba. Kana kiran mutum ya imani, kamar kurma ya juya baya. Ka riƙa ce kurma, ba fa ka taɓo shi ba, kurma, kurma zai ji? Haka wanda Allah ya batar da shi, wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ba zai ji ba. Wala qad atayna Musa alkitaba, an ba wa Annabi Musa littafi at-Taura, faktulifa fihi, aka yi ta saɓani a ciki, sun nuna ba su yarda ba, waɗansu suka yi imani, waɗansu suka karyata, kamar dai Alƙur'ani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dun kalma da ta riga daga Ubangiji cewa Allah zai jinkirin azaba ba, la qudiya bainahum, wala masu karyata Alƙur'ani da yanzu nan Allah sai halaka su fi duniya, tun duniya. Amma Allah ya alƙawarin zai jinkiri. Wa innahum al-mukazzibuna, masu karyata, la fi shakkin, suna cikin kokonto, minhu, da Alqur'ani, murib, sun fada cikin tsananin kokonto. Man amila salihan fali nafsi, yan uwa, duk wanda ya aiki na gari yayi wa kansa. Wa man asa'a, duk wanda ya mummunan aiki, fa alaiha, kansa yawa. Fadlati izati ala nafsi. Wa ma rabbuka bizallamin, Ubangijinka ba mai zalunci ne lil abidi ga bayi ba, bizi zulmin, inna Allah la yuzlimu, la yuzlimu mithqala zarra. Allah ba ya zalunci ko da kaman ƙwayan zarra. Alhamdulillah. Allah ya tara mana da salamu tare ta mu. Allah ya gafarta mana. Yan uwa, nafila raka'a shida, sallama uku. Wannan nafilfili da muke bayani, ba fa wai sun cire. Akwai littafin mu da muke amfani da ita na falalan watan Ramadan. Tana nan, nafilfilin tana nan da waɗansu nafilfili. Wannan wani littafi ne na Kashaf nake ɗan nazartar nafilfili a ciki nake kawo. Raka'a shida, sallama uku, raka'a shida, sallama uku. Fatiha, iza ja'a nasrullahi ɗaya, Fatiha ɗaya, iza ja'a ɗaya. In an yi sallama, ya habibu, ya habibu, ya habibu 100. Allah ya sa mu mako. Raka'a shida, sallama ɗaya, raka'a shida, sallama ɗaya. Fatiha, ka karanta Fatiha ɗaya, iza ja'a ɗaya. Ya wane?
Ya habibi.
Allah ka sanya mu zama habibu Rasulullah Abin da ke gaba sai waɗannan yau yanzu ma ga waɗansu makalolin guda biyu kafin mu tambaya magana.
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani hadisi, Abu Darda shi ya rawaito wannan hadisin na azkarus sabah wal masa. Annabi Muhammad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: ala unabbiukum, bana ba ku labari ba, bi khairi a'malikum, da mafificin ayyukanku, wa azka, mafi tsarki, inda malikikum, nan ga mallakinku, wa arfa'a, mafi ɗaukakan ta, fi darajatikum, mai maza maza ta ɗaukaka darajar, wa khairu lakum min infaqi zahabi wal warqa. Wannan abin da zan gaya muku ya fi ku ci da zinare da azurfa, wa ma'ana ya fi ku ci da ƴan dubu dubu da ƴan 500 ba. Wa khairu lakum min an talqa aduwwakum, wannan abin da zan faɗa muku ya fi ku haɗu da abokan gaba, wa tadribu a'naqahum, ku bugi wuyayensu, wa yadribu a'naqakum, su bugi wuyayenku. Qalu, sahabbai suka ce: ya Rasulullah, gaya mana. Yace: zikirin lahi, zikirin lahi. Ila an fahimce ni? Kun ji na tashi sama, kuna ce zan tsaya a sama ne, sai ce zikirin lahi. Na san koko azzakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ala rabba ga ɗaya ko ka fita a wancan ko baka fita ba ko. Sai wannan ana son duk subahi tun daga Ramadanin nan, duk asuba kai ta karanta: Allahumma ja'al hadha subah subah alkhair la yaliqu lana bihi sadara. Allah ka sanya wannan asuba ta zama asubahi mai tattare da alheri wanda kirjinmu ba zai kunci ba, wala yakibu lana fi amra, ba za a tabar da umarninmu ba. Waje al sabaha shifa'an li kulli marid. Allah, wannan asuba ta zama waraka ga dukkan masu cuta. Allah ka warkar da masu cuta. Wa farjan li kulli mahmumin, ya zama yayewa ga dukkan mai bakin ciki. Wa rahmatan li kulli mayyitin, ta zama rahama ga dukkan matattu. Wa sa'adatan, dacewa, li kulli hazinin, ga dukkan mai bakin ciki. Ya rabbal alamin. Ga sanan na ba da biyu. Ina ga ya kamata a huta haka ko? Ni dai akwai su a jibge.
Allah ya sa mu mafaka. Sai tambaya na.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Mai tambaya ne, Allah ya kara mu malam lafiya.
Amin da Rasulullahi.
Yawwa, ya ce shi ne na mai faci. Sana'an shi faci ne.
Na riga ko na mashin ko To na.
Na mota dai da Sai motar giya ta kai faci. Sai ya kai musu wannan facin. Shi ne hukunci?
Ya taimaka. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wa taqullaha. Kuma da zan da na shi kenan. Ina ce amsa ne na bayar. Alƙur'ani ya kai faɗa ko ba haka bane? To dama Annabi Muhammad ya ce mutanen ƙarshen zamani mafi yawan tambayoyi zai halakar da su. Yawan tambayoyin lokacin halakar da mutane. In mai facin ne ya tambaya, jawo kansa. In wani ne ya tambaya mai facin zai zage shi, to ta dawo kanka. Sau da haka dai ga ayan ara ma ka da ya ji ka. To shi kenan.
Ai malam, ba a fasara ba.
An fasara. Ba ba gane ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan wa taqullaha. Fatiha da salatul fatiha. Kai ka fasara musu mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala ma da salamu ala ta'ala. Masu ƙoƙarin sadaka, Allah ya saka da aljanna. Duk wanda yake ɗaukar dukiyarsa ya ba da, Allah ya saka da aljanna. Masu wayoyi, kowa ya ɗauki wayarsa, kowa ya ɗau wayarsa. Fatiha, salatul fatiha. Bismillah.
Wata za ta wada.
Rana, alhamdulillah, ƙarfe 6 da minti 40 yau za ta fada ƙarfe 6 da jiya ta fada ƙarfe 6 da minti 39. Yau rana za ta fada ƙarfe 6 da minti 40 daidai, insha Allah za ta fada. Alfijir zai keto ƙarfe 5 da minti 30 daidai, 5 da minti 30 alfijir ya keto. Saboda haka kar ku lura da masu wazanan mu galibi, amma jiya na ji wani wallahi dan aljanna ya kira daidai da lokacin, Allah ya saka mishi da aljanna. Amma wani sai ma lokacin da za a kira salatu wai sai kira asuba. Kai, wannan akwai